An tsinci ɗan jariri a kan titi a Kano. An fara tona asirin wasu manyan jami'an tsaro a Najeriya. Wani labari mai cike da ban mamaki, kai tsaye ma a iya cewa kamar almara, amma kuma ba almara ba ce, zahiriya ce. Wato labarin wani ɗan jariri sabuwar haihuwa da aka tsinta a unguwar Fagge da ke jihar Kano. Wannan labari mai ban mamaki da za ku saurara yanzu ya faru ne a mazaɓar 'yan matan Gabas da ke ƙaramar hukumar Fagge a jihar Kano, a lokacin da wasu mata da ke yankin suka yi kaciɓis da ɗan jariri sabuwar haihuwa a gefen gidan tururuwa yana kwance yana ta tsula kuka. A nan take, ba tare da ɓata wani dogon lokaci ba, wasu mata dattijai suka ɗauke jaririn daga kusa da gidan tururuwar domin dai a ceto rayuwarsa. Matan da suka ɗauke jaririn daga kusa da gidan tururuwar, abin ya yi matuƙar ɓata musu rai, inda suke zargin cewa wata ce ta haifi jaririn ta kuma zo ta jefar da shi a gurin. To amma daga baya kwatsam sai ga wata mata ta bayyana, ta ce wannan jariri ɗanta ne.
Sunana Rukayya Muhammad.
Daga ina?
Daga Gwammaja.
Daga Gwammaja.
To me ya faru ga ki a ofishin Hisba, wasu suna zargin cewa kamar kin haihu ne, wasu sun lallaɓa sun sungume miki ɗan. Menene ainihin gaskiyar lamarin?
Eh, haka suka ce za su kai shi asibiti domin ba shi da lafiya. Shine suka je suka yi abin da za su yi, kuma shine na zo na kawo su ƙara Hisba.
Su waye suka yi abin da za su yi? Su wa kenan?
Allah ka kuwa.
Su waye suka yi abin da?
Da Amina da Mama da Humaira.
Ya kuke da su?
Wannan mijina ne.
Aure aka ƙulla tsakaninki da shi hakan ta faru, ko kuwa gani suke ba sa son wani abin da kaje ya zo, gara su ɗauki ran abin da aka haifa?
Aure muka yi.
A ina kenan?
A Ɗanbatta.
Ba da yarjewar iyayenku kuka je kuka ɗaura auren ba, ke da shi kuka je kuka ɗaura, ko kuwa ya abin yake?
Da yarjewar kowa.
To yanzu wacce matsaya aka cimma?
Yanzu ba komai, an warware komai. Amma dai an ce gobe mu dawo ƙarfe 9 zuwa 10. Shine abin da yake faruwa.
Wane kira kike ga sauran mutane masu ɗaukar mataki irin wannan na su ce za su ɗauki jariri wanda bai kai bai san abin da duniya take ciki ba su yi masa barazanar mutuwa?
Gaskiya ba sa kyautawa, Allah ya shirye su, mu kuma Allah ya sa mu gane.
Ke daga lokacin da kika ƙalla ido kika ga ɗan naki baya tare da ke, ya kika tsinci kanki?
Ni suma ma na yi.
Shi ne nan yake ta kuka? Me yake damunsa?
To bayan dai waɗannan mata sun tsinci wannan jariri, sai kuma aka rasa yadda za a yi da jaririn. Kowa ya cirko-cirko, an rasa menene kuma mafita, me ya kamata kuma a yi yanzu. Daga nan sai suka ɗauki maganar suka kai ta gurin masu sarautar gargajiya na yankin. Su kuma masu sarautar gargajiyan da suka ji abin da ke faruwa, sai suka ce ai ba inda ya kamata a kai wannan maganar sai hukumar Hisba ta ƙaramar hukumar Fagge, kasancewar a nan yankin Fagen abin ya faru. To bayan dai an tattara maganar an kai ta ofishin hukumar Hisba na ƙaramar hukumar Fagge, kwatsam ba zato ba tsammani sai ga wata mata matashiya ta danno, ta kuma yi iƙirarin cewa wannan jaririn da aka tsinta ba na kowa ba ne face nata, wato dai ɗanta ne a cewarta. Inda matar ta ce ‘yan uwan mijinta ne suka je suka sungume mata ɗan nata bayan ta sha wuyar haihuwarsa a wani asibitin kuɗi. Malam Jabir S. Fage shi ne kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Fagge, sannan kuma shi ne mai unguwar Sabon Gari, wadda ita ma Sabon Gari a yankin Fagge take. Ya ba da labarin yadda wannan abu mai cike da al'ajabi ya kai ga ofishinsu, ga kuma abin da ya ce.
To suna na Jibrin Sa'idu Fage, ni ne kwamandan Hizba na Fage.
To, ga wannan jariri an kawo shi wannan hukuma ta ku, wasu suna raɗe raɗin an je an yadda shi ne, kuma daga bisani an ga mahaifiyarsa. Ya batun yake tun fil azal?
To, abin da ya faru dai, jiya da daddare an sanar da ni a matsayin na kwamanda cewar ga jariri an tsinta a nan bodan mu da Ungwaggo a ƙaramar hukumar Fagge kenan. To, abu na farko da na yi tun ajiya, na ba da umarni cewar lalle lalle waɗanda suka tsinto jaririn nan sun riƙe mana shi amana. Yau da safe kuma sun dawo mana da shi. Na farko, a jiya an ce tsintar shi aka yi, yanzu kuma da safen nan wata ta zo ta ce ɗanta ne. Me ya faru shine tana zargin waɗansu daga cikin 'yan uwan wanda suka haifi wannan jariri da shi, su suka ɗauko yaro suka zo suka yadda. To, an kawo Hizba, ita ma gata ta zo. Mun nemo uban yaron, yana da uzuri, ya ce zai zo nan da minti kaza, amma kakansa, that is kakan wanda ya haifi yaron, uban ubansa kenan, shi ga mu muna tare da shi a nan. Na je na yi wa DPO bayani, saboda duk abin da aka ce akwai an tsinta, anyar an tsinta, an kawo, ga kuma mai shi ya zo. Saboda haka a magana cewa dole sai mun shigo da 'yan sanda ciki. Na je na samu DPO, na yi masa bayani. DPO ya tabbatar da cewar hakan da muka yi an yi daidai, amma mu ci gaba da bincike. Waɗanda ake zargin cewar su suka ɗauko yaran nan suka yar, mu nemo su, mu nemo uban yaron nan, mu nemo kakan yaron nan, wanda ta haifi yaron, ga mu tare da ita, ga jaririn cikin ƙoshin lafiya. Saboda haka idan mun gama duk abin da za mu yi na bincike da bayanai, in Allah ya yarda za mu tarkata su baki ɗaya, mu je mu sada su da DPO domin ɗaukar matakin da ya dace na gaba.
Binciken ku na farko, me ya haska muku a game da al'amarin?
To, abin da mu binciken mu ya haska mana na farko dai, kamar akwai matsala tsakanin ita wadda ta haihu da shi wanda yake shine mai dan. Akwai matsala, ko dai matsala ta auratayya ko kuma abin da ya kama da haka, amma ba za mu iya tabbatarwa ba sai abin da binciken mu ya zo ƙarshe shine za mu iya tabbatar da ga magana. Yayin dai ga mu kana tare da su, ni ma ina tare da su, shine ma dalilin da yasa ka zo ka kare wannan abin magana ake yi. Za mu ci gaba da bincike, abin da Allah ya nuna mana na bincike, to in Allah ya yarda kuma sai mu sanar da ku baki ɗaya.
To, Allah dai ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, an fara tona asirin wasu manyan jami'an tsaro a Najeriya. Wato abin da ake zargi shine wani daga cikin jagorori na tsaro a Najeriya, wanda shine ma ƙaramin ministan tsaro a ƙasar, wato Bello Matawalle. Ana zargin cewa yana da hannu dumu-dumu 100% a harkar taimakon 'yan ta'adda da suka addabi Najeriya ko kuma suka addabi arewacin Najeriya. Tun da farko dai, babban malamin addini a Najeriya ɗan asalin jihar Sokoto, wato Sheikh Murtala Assada, shi ne wanda ya fi sako ƙaramin ministan tsaro na Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawalle, a gaba akan cewa yana taimakon 'yan ta'adda, yana da hannu a wannan ta'addancin da ake ta yi a arewacin Najeriya. Inda Sheikh Murtala Assada cikin rashin tsoro da kuma rashin fargaba ya yi wannan ikirari akan Bello Matawalle ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. Ya faɗi irin waɗannan manya-manyan maganganun na zargi akan Bello Matawalle ya fi so a ƙirga. Kuma duk lokacin da Sheikh Murtala Assada zai irin wannan magana akan Bello Matawalle, yakan faɗa cewa yana so Bello Matawallen ya maka shi a kotu. A nan ne kuma zai fito da hujjoji zafafa akan duk abubuwan da yake faɗa akan Bello Matawallen. Abin da kuma ya ɗauki hankalin mutane tun lokacin da Bello Matawalle ya fara waɗannan maganganu akan Bello Matawalle, ba a taɓa jin Bello Matawallen ya fito ya kare kansa ba ko kuma ya maka Sheikh Murtala Assadan a kotu. Wanda hakan yasa ake ganin to kenan abin da Sheikh Murtala Assada yake faɗa akan Bello Matawalle gaskiya ne. Tunda da a ce ba gaskiya ba ne, babu yadda za a Bello Matawalle ya sa ido yana kallo ana cewa yana da alaƙa da 'yan ta'adda amma ya kasa ɗaukar wani mataki akan haka.
Ya yi inkarin abubuwan da ni yi magana. Na faɗi Haru Dole, ni ce shahararren ɗan ta'adda na, yana da bindiga ta guda 500. Hannu ne jami'an tsaro sun haka shi. Ni faɗi an kai shi ofis ɗin Lamurde da kaca da hannu ne. Shi wannan ƙaramin ministan tsaro ya buga waya ya ce an kama yaro ne a sake shi. Ya ce da bindiga sama da 500. Ina maimaitawa na, in ba ku jiya ba ku jiya, maganganu na suna nan. Ni abin da nika cewa, duk wanda ka jin an yi mai ƙarya ko an yi ba daidai ba, ya kai Murtala Bello kotu. In Murtala Bello bai kawo hujja ga magana ce ba, a faɗa ma duniya ƙarya ta kai kuma wani kashe kowa kowa ƙarya. Don haka an ka ce to turu yaron ka ne ko yaro ne bashar, yana nan rayu bai mutu ba. Hoto ne yanzu haka yana can, yana can. Lokacin Lamurde yana DIG FIB, ya zo ya bada hoto ne, ya rubuta takarda cewa ya amshe shi a madadin Matawallen Maradun. Wannan magana in akwai mai inkari ya fito ya inkari. Dama cewa mun kai barawo na.
Abinda mun ka ce yana taimaka ma 'yan ta'adda. Kuma kai Bello Turji, na san yayi zama da kai gidan gwamnati, wallahi na san wanda ya ɗauko ka. Wallahi shi ya sabis ɗin Bello Turji da kuso, shi ya tashi da kai da ya zuba. Akwai wanda ya mai magana ya ce, "Excellency, bai kamata kai haka ba." An haƙare kuma ya ɗibi kuɗi ya ba Bello Turji. Irin waɗannan maganganu ya kamata a yi inkari. Irin waɗannan maganganu ya kamata a yi inkari. Na kawo maganganu da dama masu nauyi, na faɗa muku, wallahi ko giya kaka sha baka faɗi irin wannan magana, baka da hujja. Akwai shahararren ɗan ta'adda da ake kira Cedi. Shahararren ɗan ta'adda na yana kisan mutane. Ƙarshe shi wannan ƙaramin minista ya ce huɗu inda ya kaso a sai mai gida. Ya ce Gusau ya kaso a sai mai gida. An ka zo an ka sai mai gida gidan duci. In za ka shiga Gusau gada du akwai hanya da za ta yi gidan duci nan, an ka sai mai gida. Mutanen gari sun kai abbe, sun ka ce wannan ɗan ta'adda za a kawo mana a ce an sai mai gida. Sun kai abbe, sun ka zo sun haka shi. Haka an kasa an haka musu, an ka zo an haka su wurin hukuma. Mutane sun kai abbe, sun ka ce wallahi sai dai duk gaba ɗaya a rufe mutanen gari. Haka sun ka ɓato mutanen su an ka dawo. Yanzu don Allah mai irin waɗannan maganganun, ni abin da nika cewa ina riƙe da abubuwa, duk wanda ka inkari, masu zuwa suna rubuce rubuce suna zage zage, a ba ƙaramin magana ta ba. Mutumin da ya ɗan majalisar tarayya, yayi gwamna, yayi minista, wani ya hito ya faɗa ma duniya cewa yayi sponsor na 'yan ta'adda. Na kalubalance shi, nace ya sai ma Bello Turji sabuwar mota. Masallaci Bello Turji yana da ita? Masallaci yana da ita? To ayi inkarin ya sai ma Bello Turji mota. Na yi da'awa cewa ya sai ma Ado Aleru mota sabuwa, ita ma Hilux. Ado Aleru ga da 'yan jarida sun kai hira da shi cewa ka ɗauki kamar mutum nawa, yace shi zai ɗaukar mutum. Ba ka ɗaukar mutum, to ka kashe kamar, yace sai dai ya zo ya kashe. An ka ce ka kashe kamar mutum nawa, yace wallahi ba su da adadi. Ya sai mota ya bashi. In akwai mai inkari shi inkari. Halilu su gubun ga da Allah ya ba jami'an tsaro nasara sun ka kashe shi kashi na gila, wanda muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Nace ya sai mai sabuwar mota ya bashi. Irin waɗanda abubuwa ya kamata a yi inkari.
To abin da ke faruwa yanzu, ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, wato Bello Matawalle, a ƙoƙarinsa na kare kansa ko kuma wanke kansa daga zargin da Sheikh Murtala Assada ya daɗe yana yi masa cewa yana da hannu a cikin ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya. Yanzu Bello Matawallen ya ƙarƙare maganar, ya kuma maka Sheikh Murtala Assada a gaban kotu, wanda kuma dama shi Sheikh Murtala Assada abin da ya daɗe yana nema kenan, wato a maka shi a kotun. Wanda a nan ne zai tabbatar da duniya cewa tabbas Bello Matawallen ɗan ta'adda ne, kuma shi ke taimakon 'yan ta'adda na arewacin Najeriya. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar, wannan takarda da kuke gani ita ce takardar kotu wadda ƙaramin ministan tsaro na Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawalle, ya maka Sheikh Murtala Assada a kotu. Wannan wata wallafa ce da muka ɗauko daga shafin Africa News, ga kuma abin da suka ce a wallafar. Ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Muhammad Matawalle ya shigar da ƙara a gaban kotu kan malamin addinin Musulunci Sheikh Murtala Assada bisa zargin ɓata masa suna ta hanyar kalaman da ya furta a bainar jama'a. A cewar takardar ƙarar, ministan na zargin cewa kalaman malamin suna iya jawo masa mummunar fahimta da kuma rage masa ƙimarsa a idon al'umma. Wanda kuma ƙaramin ministan tsaron na Najeriya Bello Matawalle ya ƙara da cewa duk kalaman da Murtala Asada yake faɗa a kansa maganganu ne marasa tushe, don haka ya maka shi a kotu domin kotu ta ƙwata masa haƙƙinsa na ɓata suna.
Wannan ita ce takardar da take ta yawo a shafukan sada zumunta a yau, tana iƙirarin cewa wai ƙaramin ministan tsaron Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya maka fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Murtala Asada a kotu. Idan ta tabbata gaskiya dai Matawallen ya maka shi a kotu, to za mu iya cewa abin da Sheikh Murtala Asadan yake ta nema kenan dama, domin a kayatartukansa da dama ya sha iƙirarin cewa Bello Matawalle yana da hannu dumu-dumu akan ta'addanci da ke faruwa a arewacin Najeriya, kuma ya sha bugan ƙirjin cewa idan Matawallen ya ji cewa sharri ake masa, to ya maka shi a kotu.
Jim kaɗan bayan wannan al'amari, wata zazzafar magana ta fito daga bakin wani bawan Allah, wanda maganarsa ta ƙara tabbatar da abin da Sheikh Murtala Asada yake faɗa akan Bello Matawalle, inda wannan bawan Allah ya tabbatar da cewa yana da kusanci sosai da wanda ake zargi, wato ƙaramin ministan tsaro na Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawalle.
Wannan shine asalin abin da Bahaushe yake cewa allura ta tono galma. Domin ko wani SA da ya aiki tare da Matawalle a lokacin da yake gwamna a jihar Zamfara ya fito ya tabbatar wa da duniya cewar dukkan abin da Malam Murtala Asada ya faɗa gaskiya ne, ba ƙarya ba ne.
Ya ƙara da cewar hatta da wannan gida da Malam Murtala Asada ya ce ƙaramin ministan tsaro na yanzu ya siya wani mashahurin ɗan ta'adda ya bashi, shi ƙaramin ministan tsaro ya tura wa kuɗi a lokacin da yake gwamna ya siya wannan ɗan ta'adda gida, kuma an ba wa ɗan ta'adda gidan. Ya ƙara da cewar da akwai abubuwa da yawa wanda Malam Murtala Asada bai sani ba na alaƙar ƙaramin ministan tsaro na yanzu Bello Matawalle da 'yan ta'adda. Kuma ya ƙara da cewar a shirye yake bayyana a gaban kotu domin bayar da shaida akan ƙarar da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya maka Malam Murtala Asada a gaban kotu.
Bari dai ku ji abin da wannan bawan Allah ya faɗa. Tabbas maganganunsa akwai zafi, kuma abin da ya kamata a kalla ne a duba da idon basira. Kasancewar abin da ya faɗa yana da nauyi sosai, kuma yana magana yana kallon gefe. Kowa yake kalla? Oho, ko wata barazana aka yi masa ta sa ya fito dole yana wannan magana? Ko abin da yake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne? Allah shi ne masani. Bari dai ku gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Musa Muhammad Kamara, tsohon SSA na tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun. Wannan ita ce appointment letter ɗita, kuma har ya ƙara gwamnati babu inda aka ce an kore ni ko an dakatar da ni har muka ƙara gwamnati. Yanzu nake duba media, nake ganin takarda tana yawo, an yi ƙarar Malam Murtala Bello Asada, malamin musulunci, akan zargin ya ɓata ma shi ministan tsaro mai ci yanzu suna. Akwai wasu clip-clip da na duba na gani na cikin karatuttukan Malam Murtala Bello Asada. To ina ganin in dai akan su ne aka fatawa ko kuma ake ja in ja, to wannan abu ba ƙarya ba ce. Akwai wani clip da na gani wanda malam yake magana akan an soma 'yan ta'adda motoci. Wallahi summa tallahi billahi la ilaha illa an so motoci an ba da. An ba da mota, an ba Kacalla Halilu, an ba Turji, an ba Ado Aleru. Waɗannan motoci an so su an ba da. Akwai wani clip kuma da na ga yana yawo cewa an sau dussa an ba 'yan ta'adda, an sau dussa. Wallahi summa tallahi ni Musa Kamarawa ni aka ba kwangila na sau dussa. Wannan bank statement ne wanda ke nuna duka local government 14 na jihar Zamfara. Ga sunan ga sunayensu, babu wanda ba tura man naira miliyan 3 ba. Idan aka haɗa kuɗi naira miliyan 42 su suka shiga akawun ɗina. Na sau buhun dussa 28,000. Kowace local government na san waɗanda na ba buhu 2,000 kuma an ba 'yan ta'adda. Malam Murtala ya taɓa wani clip wanda na ga yana magana akan an kama Haru Dole. An kama Haru Dole wanda babban ɗan ta'adda ne kuma yana da bindigogi fiye da 500. An kama shi ACS, asibitin Gusau suka kama shi, an yi halbe shi ga ƙafa, sun je an kama shi an tafi da shi a Abuja, ofis ɗin Lamurde. Daga ACS aka yi shi ofis ɗin Lamurde. Matawalle ya tura yaronsa Dr. Bashir Maru, Chairman Hospital Service Management Board, ya karɓe shi beli, kuma an yi haka. Malam Murtala ya taɓa magana akan gidan da aka saya wa Turji. Billahi la ilaha illa huwa, an sai gida, ni na sai gida, kwango ne wani ya fara gina shi ya wuce Makka ya bar shi. Aka zo za a sayi, ya ce a yi magana da ƙani ne Alhaji Dan Makwajo da Giwa a cikin garin Fakai, kuma an yi sai gida, an kammala gida kuma an ba da gida. To ni wannan abubuwan ma da nake ganin abubuwan ma kamar akwai renin wayo ga duk waɗanda abubuwa da mu mun san an yi su. Duk da yake ni ban da wata alaƙa sosai da Malam Murtala, akwai abubuwan da misali yanzu ai bai san su ba. Malam Murtala ya san an sai shanun sata. Ni Musa, wallahi summa tallahi, ni aka ba kuɗi naira miliyan 88 na kai ma Kacalla Halilu da Kacalla Turji, na kai musu a sai shanu, kuma an sai shanu akan naira 140,000. Mu kuma an ba mu akan 50,000 50,000. Ya ce mu yi amfani da 10,000 10,000 na transport a kawo shanu. An sai shanu, kuma kwangila ce aka ba su su kawo shanun da za a raba da dabbobin da za a raba ma mutane a jihar Zamfara ga sallah. Na kawo shanu, har mai shanu wani ya ganni A lambar ƙaura da shanunsa ya biyo, an sato su da Batsari ta Katsina, kuma ya biyo shanunsa. Na kira gwamna, ya ce a kawo mai shanunsa. Na kawo shanu hannun tasu ga kwamishinan tsaro na wancan lokacin, Abubakar Dauran. Aka ce waɗannan shanu manya ne, za a bikin ɗiya ta Rukayya a Maradun, aka wuce da su. Duk wanda ya zo ɗaura auren na ci shanun na ya ci shanun sata, kuma an yi haka. Don haka ni har in ta tabbata da gaske ne an yi wannan ƙarar, ina roƙon Malam Murtala Asada don Allah ya taimaka ya sa ni cikin shaidun shi na farko, don zan zo kotu kuma wallahi zan faɗi duk abin da na sani, har wanda Malam Murtala bai sani ba. Zan je da hujjata kuma in tabbatar ma kotu abin da ake da'awa an yi shi. Kuma na rantse da tsarkin mulkin Allah, akwai abin da ma ba a san da shi ba, sai gaban kotu zan faɗe shi. Shi kai na Malam Murtala bai san shi ba, kuma zan faɗe shi, saboda an kawo gaɓar da ya kamata a wa mutane adalci, a wa kowa adalci.